Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Saurayi kashi na 5. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A baya idan ba ku manta ba mun tsaya inda kuka ji. Shikenan Alhaji, ba matsala. Bari zan shiga gida, duk abin da zan sami yarinyar, duk abin da ake ciki zan sanar da kai. Shikenan, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Bayan sun yi sallama gida ya shiga ya wuce ɗakinsa. Zaune ya yi yana ta tunani ta yadda zai ɓullo da wannan yarinya maganar wannan aure. Yarinya ƙarama, shekara dududu shekara 15, ya za a yi aurar da ita? Idan aka ce ya aurar da yarinyar nan a cikin wannan shekaru, bai shiga haƙƙinta ba kuwa? Bai zalunce ta ba kuwa? Duk da cewar an yi alƙawarin cewar za a bar ta ta ci gaba da karatunta, to amma a yi mata aure a cikin wannan lokacin, a ɗora mata nauyi. Anya bai shiga haƙƙinta ba kuwa? Haka ya ringa saƙa da warwara har Yakumba ta shigo cikin ɗakin, ta tadda shi a tsaye a zaune. Ya jingina kansa da jikin kujera, in ban da tunani babu abin da yake yi. Ta yi magana ya kai sau nawa amma bai san da shigowarta ba. Sai da ta ɗan jijjiga jikinsa tukunna ya ɗago yana kallonta. Shafe gumin da ya tsatstsafo masa a fuska ya yi, ya ce, "A'a, Yakumban Shukura, yaushe kika shigo ne?" To, yau ya za ka yi ka san lokacin da na shigo, malam? Kana ta tunani, ka kafe silin da ido, kana tunani, kai ko me yake damunka da har ya saka ka a cikin zurfin tunani irin wannan? Tun ɗazu na shigo ina ta sallama, na yi magana ya fi sau nawa. Da farko ma tun daga bakin ƙofa na zaci bacci kake, sai da na ƙaraso na ga ashe ba bacci kake yi ba. Wanne abu ne haka zai ɗaga wa mijina hankali, zai saka shi cikin damuwa da tashin hankali a cikin wannan daidai wannan lokacin da muke cikin farin ciki da annashuwa? Yakumban Shukura, wallahi wani al'amari ne yake tunkaro mu wanda nake tunanin cewar idan ya faru, na farko za mu ji daɗin faruwar hakan in ya tabbata. Amma tunanin da nake yi, idan aka ce abin ya tabbata, ban yi wa Shukura adalci ba, sannan ban yi mata halacci ba a matsayinta na ‘ya guda da muke da ita, kuma wacce muka saka burikanmu a kanta. Ba ma wannan ba, nauyin da nake so na ɗora mata ba lallai ne idan za ta iya sauke shi ba a matsayinta na ƙaramar yarinya wacce shekarunta ba su kai ba. To malam, wanne abu ne haka? Duk maganganun nan naka da kake yi kana ta yin su a cikin baibai. Ban gane ko guda daga cikinsu ba. Wanne abu ne wannan wanda idan ya kasance za mu ji daɗi, sannan kuma ba za mu yi wa Shukura adalci ba? Ni a ganina duk wani abu da ya shafi Shukura sannan kuma ba zai zamo mata mun yi mata rashin adalci, za ta ganin cewar mu iyayenta mun zaɓar mata abin da zai cuce ta. Bai kamata a ce mun aikata hakan ba, ballantana har mu zauna muna tunani a kansa. Amma ka bayyana min ko menene wannan? Idan abin da yake buƙatar shawara ne, sai mu haɗu mu warware abin gaba ɗaya. Idan kuma na ga cewar abin ba wani abin alkhairi ne na ku zo mu ji gani ba, gaskiya ba zan so a yi wa ‘yata rashin adalci ba. Haka ne Yakumban Shukura. Yanzu kin ga dai na fita an aiko kirana daga ƙofar gida, to ba kowa ba ne face Abban Salisu Alhaji.
Kana nufin Alhaji ne ya kira ka nan maƙotanmu? Tabbas shi ne ya kira ni. Ya kira ni akan yana da buƙatar in aura masa, in aura wa ɗansa yarinyar mu Shukura. To, Alhaji, tabbas dole malam ka ce wannan abin abin al'ajabi, dole ka ce babban al'amari ne. To wanne ɗan nasa a ciki? Ƙaramin yake nufi. Kana nufin Fu'ad? Eh, shi nake nufi. To, gaskiya malam, Fu'ad ba shi da wata matsala, don ban san shi da wata matsala ba. Sannan iyayensa duk mutanen kirki ne. Me zai hana ka amince a aura masa ita ɗin? Tunda dama duk wata ‘ya mace ai burinta da samun nutsuwarta da kuma kwanciyar hankalinta shine gidan iyayen, gidan mijinta. Haka ne Yakumban Shukura, ni kaina na yi wannan tunanin, amma abin da na tuna, ki duba ki ga Shukura fa shekarar ta 15 gaba ɗaya. A zamanin nan da muke ciki, yarinya 'yar shekara 20 ma idan aka yi mata aure sai ki ji ana an aurar da ita da wuri. Ballantana Shukura ƙaramar yarinya, sakandare ma bata gama ta ba. Yanzu duk wanda ya ji cewar an yi wannan haɗin auren a unguwan nan, za mu janyo wa kanmu abin magana ne. Duk da cewar an san tsakaninmu da su, amma mutane ba uzuri ne da su ba, ba za su duba cewar alaƙarmu da shi da su za ta sa mu yi auratayya a ciki ba. Gani za su yi kamar son zuciya ne da son abin duniya ya sa muka aura musu ‘yarmu ƙaramar yarinya. To, haka ne malam, amma ni idan dan ta ni ne, gaskiya na amince, saboda na san cewar mahaifiyarsu za ta riƙe mini Shukura tsakani da Allah. Barin ma yanda take da burin haifar ‘ya mace, to bata samu ta haifa ba. Kaga idan Shukura ta shiga cikin gidan nan, ba ƙaramin gata za ta samu ba. Sannan kuma abin da za ka duba ka gani, shi kansa Fu'ad ɗin yaro ne, za su taso a cikin ƙuruciyarsu su girma tare. Ko ya ka gani? Haka ne, ni kaina na amince da hakan, amma yanzu wani hanzari ba gudu ba. Mu fara jin ta bakin Shukura, idan ta amince shi kenan, sai mu toshe kunnuwanmu mu rufe idanunmu game da 'yan tsegungumi. Idan kuma bata amince ba, gaskiya gwaggon Yakumban Shukura, ba zan yi wa Shukura auren dole ba. Ni kaina na aminta da haka, babu yanda za a yi ‘ya guda ɗaya tilo da Allah ya bar mana ita, shekara nawa muna haihuwa ‘ya'ya suna tafiya, sai waɗannan da Allah ya bar mana. To don haka ba za mu so ruguza rayuwarta ba. Shikenan, kira min Shukuran in ji ta bakinta. Ni kaina yarinyar nan na kasa gane ta. Tun jiya da ta dawo daga gidan Hajiya, duk yanayinta ya canza. Da farko ma da ta shigo min da kuka ta shigo, tambayar duniya na yi mata ta ƙi gaya mini abin da yake faruwa da ita. Har ma na yi zuciya na rabu da ita, abinci ma da ƙyar na yi mata jan ido sannan ta kama su ta ci. To har yanzu ka ga maganar da nake maka, tana can wai zazzaɓi ne ya kama ta, wai kanta ciwo yake mata. Ah, subhanallahi, haba Yakumban Shukura, me yasa baki gaya min ba tun jiya? Wannan al'amari ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya za a ce yarinya ta shigo jiya cikin damuwa da ɓacin rai, baki tsaya kin tambaye ta kin ji menene yake damunta ba?
Ke matsala ta fa da ke kenan. Wani abun kamar ba kya biye, ba kya bin yaran nan ki ga halin da suke ciki. Ka yi haƙuri malam, wallahi ba haka ba ne. Na tambaye ta, tambayar duniyar nan da na yi mata, ta ce mini ba komai, kanta ne yake ciwo. Shi yasa na batta ta huta, na bata magani. Idan ta sha wataƙila ma kan zai sauka. Shikenan, je ki kira min ita. Tana shiga ta tadda Shukura a kwance ta kafa wa silin ido. Tunani take yi, to yanzu ya za ta yi? Ta amince da auren shi ko kuwa kar ta amince? Saboda duk maganganun da iyayenta suka tattauna a kan kunnenta ne. Saboda ta taho za ta je su gaisa da baban nata akan cewar iya wunin ranar ba su gaisa ba. Tana cikin ɗaki. Bismillahirrahmanirrahim. Tana ɗaki in banda tunani babu abin da take yi. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Mahaifiyarta ce ta shigo, ta matso ta juyo da wajen fuskarta. Shukura, wai me yake damun ki ne? Gaba ɗaya na ga kin canza tun da kika dawo daga gidan Hajiya Baraka. Me yake damun ki? Me ya same ki? Murmushi ta ƙaƙalo wanda iyakarsa saman leɓarta don bai kai zuci ba. Ta ce babu komai Yakumbo. Kawai dai bana jin daɗi ne, kaina ne kuma yake min ciwo, to amma da yake na sha magani, kin ga yanzu ma ya warware. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Ki tashi ki je, malam yana kiran ki. To shikenan, bari in ɗan wanke fuskata. Tana shiga mahaifinta ya kalle ta ya ƙara kallonta. Ya ce mamana, me yake damun ki? Na ji Yakumbo ta ce ba kya jin daɗi. Me yake damun ki? Baba, wallahi kaina ne yake ɗan yi min ciwo kuma ya ma ji sauƙi. To masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Kina ji na ko mamana? Ta ce eh baba, ina jin ka. Kin san dai a rayuwan nan duk wani farin ciki da ɗa zai shiga barin na iyayensa ne. Duk kuma wani abu na alkhairi da zai samu ɗa, iyayensa suna farin ciki da hakan. Sannan babu yanda za a yi uba ko uwa su haifi ɗa a cikinsu, su nemar masa abin da zai zamo ba alkhairi a tare da shi ba. Kina ji na mamana? Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da ‘yan yatsun hannunta. Ta ce i baba, ina jin ka. To yanzu abin da na kirawo ki, ki saurare ni da kyau. Ba zan miki dole ba a kan abin da zan gaya miki. Ba kuma zan tilasta ki a kan sai kin yi min biyayya ba. Duk abin da kika san yana cikin zuciyarki, da wanda nake so na ji da kuma akasin haka, kar ki rufe ni, kar kuma ki ɓoye min. Don idan kika yi min haka, ba ki min adalci ba, ko in ce ba ki mana adalci ba ni da mahaifiyarki ga ta a zaune. Don haka zan ba ki lokaci mai tsayi ki yi tunani. Daga nan sai ki kawo mini amsar da kika samu a cikin tunanin naki. Gabanta ne ya dinga dukan uku-uku saboda ta san ba komai za a gaya mata ba face abin da ta ji ɗazu. Kuma ta riga ta gama yankewa zuciyarta cewar za ta amince ko don ta faranta wa iyayenta rai. Babu abin da take nema a tare da su ba su yi mata shi ba, ko kwa mene ne. Duk abin da ta ce tana so a rayuwa shi take so, kuma shi suke yi mata. Sun sa ta a makaranta Mai tsada wacce bata tafi samun su, amma haka suke daurewa su biya mata kuɗin makaranta saboda samun farin cikinta. Suna hana cikinsu su ba ta ta ci. Duk wani abu na farin ciki suna iya hana kansu su ba ta in dai ita za ta yi farin ciki. Suna iya zama ba su da lafiya domin su ba ta lafiya. To don me isa ba za ta faranta musu ba yau ɗaya dai? Ita ma ta yi musu wani abu wanda za ta san eh, yau ta yi wa iyayenta wani abu wanda zai faranta musu rai, sannan ta yi musu abu wanda ta sadaukar da farin cikinta domin samun nasu farin cikin. Tana tsaka da wannan tunanin ta ji mahaifin nata ya kuma cewa, "Mamana." Ɗago kanta ta yi a hankali ta kalle shi, idanunta ya yi jajir. Ice, "Me yake sa ki kuka tun kafin ki ji abin da na zo miki da shi?" Murmushi ta ƙaƙalo wanda iya saman leɓenta yake. Ta ce, "Babu komai Abba. Kawai dai yanayin kan nawa ne bai gama warwarewa sosai ba, shi ne ya sa." To, ko zan bari sai kin ɗan gama warwarewa tukunna ma yi maganar nan mamana, saboda ba na son in takura miki. Gashi ba kya jin daɗi. A'a baba, ka ƙarasa maganarka kawai, ba komai. Ai ba ni da wani uzuri wanda ya wuce uzurinku. To masha Allah, kina ji na? Ɗazu mahaifin Asad ya zo gurina domin neman aurenki. Gaskiya ban ɓoye masa ba. Na fito masa ƙarara na gaya masa cewar zan zo in same ki, idan kin amince zan gaya masa. Idan kuma baki amince ba, ba zan taɓa yi miki auren dole ba. Don haka na baki nan da kwana 3 zuwa sati ma ki yi tunani mamana. Duk abin da kika yanke ki zo ki same ni ki gaya mini, kar ki ji nauyina kuma kar ki ji kunyar mahaifinsa da kunyar mahaifiyarsa, ki same ni ki gaya min abin da yake cikin zuciyarki. Murmushi ta ƙaƙalo, tana murmushi tana yaƙe ta ce, "Babu komai Abba, dama ai ban gaya muku ba ne. Ni kaina wallahi Abba idan ina burge ni sosai. Amma ni ban san ma hakan ko so ba ne ko ba so ba ne, amma ni dai ina burge ni. Kuma ina son in dinga yawan ganinsa sosai, ina son ganinsa. Wani lokacin ma saboda shi nake zuwa cikin gidansu." Ta daɗa sinne kanta a cikin hijabinta tana tsiyayar da hawaye, wanda ta san cewar wannan maganar da ta faɗa musu ba gaskiya ba ne. Akwai dai wanda take zuwa gidan domin shi, kuma ya san da hakan. To, masha Allah. Mamana, ashe ke ma kenan kin ɗan fara son shi tun kafin, to ko da ma kuna son junanku ne? A'a, baba, kawai dai ina son ganin shi kuma shi ma in mun haɗu yana min shira mai daɗi, shi ne ya sa. To masha Allah. Alhamdulillah, in Allah ya yarda a yau ɗin nan zan samu mahaifinsa ba sai gobe ba. Sai a tsaida magana. Ai ni duk abin da kike so shi nake so. Shukurata. Murmushi tai tana tashi ta ɗaki da gudu, tana zuwa ta zube a kan katifa ta kama gursheƙen kuka. A cikin ɗaki yake a kwance, ya rasa abin da yake masa daɗi. Tunani yake yi, yau Daddy ya ce zai je gidan su Shukura, ko za ta amince ta aure shi ko ba za ta amince ba. Ta yi rantsuwa ba ta son shi.
Shi ko ba ta son shi zai zauna da ita, zai koya mata yadda za ta so shi. Shi dai kawai ya aure ta, saboda a dare ɗaya gaba ɗaya ta mamaye zuciyarsa da gangar jikinsa. Yana jin duk duniya babu wata ‘ya mace da za ta iya biya masa buƙatarsa kamar ta. Don haka dole zai san yadda zai yi ya aure ta, ya mallake ta, don idan ba su aura masa ita ba, akwai gagarumar matsala. Zai iya dawwama a haka bai yi aure ba, in dai ba ita ya samu ba, saboda a tunaninsa duk matan duniya babu wacce za ta iya da buƙatarsa kamar ita. Tunanin nan da ya fara yi nata ne ya sa silindiyana ɗinsa ta miƙe ƙam, tana ta harbin iska. Idanun nan nasa sun kaɗa sun yi jajir, jikinsa sai faman karkarwa yake yi. Ya shiga tsananin buƙatuwa da kasancewarsa da ita. Hango yanayin da suka shiga jiya yake yi, yana fasaltawa a cikin zuciyarsa. Hannunsa guda ɗaya yana kan bananarsa, yana mulmula ta yana danna kan ƴar tsaguwar. Wani nishi yake saukewa mai zafi, ga wani daɗi-daɗi da yake ji. Amma fa wannan daɗin bai kai ɗigon daɗin da ya ji game da Shukura ba. Don haka yanzu ji yake yi kamar ya yi tsuntsuwa, ya gan shi a kusa da ita, ya ji ta a jikinsa ya rungume ta, ya kama na shanunta wanda suke fam a ƙirjinta. Haka ya fara tunanin siffar Shukura, kyakkyawa ce ta ajin ƙarshe, don idan shi ne number one a cikin masu kyau, to ko za a saka, idan ba a sa ta a cikin na ɗaya ba ita ma, to za ta zo a na biyu. Kyakkyawa ce sosai, tana da idanu masu ɗaukar hankali, dara-dara wanda suke kamar ruwan madara ne. Idan tana kallon ka sai ka ga har wani ruwa-ruwa suke yi. Hancinta kuwa, ai abin ba a cewa komai. Duk wani kyau da asalin kyau Shukura ta haɗa shi. Ko ba don komai ba, ko don kyanta, duk namijin da ya kalle ta zai so ya aure ta. Ballantana shi ta ɓangaren sama bai gano wannan ba, kawai shi dai burinsa ya san yadda za ta yi ta biya masa buƙatarsa shi ne kawai. Duk muninta, duk kuma rashin kyanta, in dai tana da tarbiyya da kuma ɗan bashi na mai kyau, to ba matsala, babu damuwa, zai iya rayuwa da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Wannan hukunci da Shukura ta yanke zai zamo mata alkhairi a rayuwar aurenta da Fu'ad ko kuwa ba zai zamo ba? Sai ku tara a kashi na gaba. Tana ɗaki in banda tunani babu abin da take.